Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka sani, abu ne wanda yake a fili kuma a sarari, matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma, kuma ƙuruciya shine mataki mafi tsada a cikin rayuwar kowane ɗan adam. Domin a lokacin ƙuruciya ne mutum kan iya gina rayuwarsa gwargwadon yadda yake so ya samu hutu a bayan ƙuruciyarsa, ko kuma a wannan gaba ne mutum kan yi sakaci ya yi salwantar da rayuwarsa ta gaba da za ta biyo, wanda za ka ga shekaru sun zo amma mutum ya rasa hutu a cikin rayuwarsa. Daga cikin abubuwan da matasa suke sakaci da su a wannan lokaci, wanda har wasu wanda suke da dabara ko mummunan manufa suka ribanci ƙuruciyar matasa su amfani da shi, shine al'amarin abin da ya shafi wato neman ilimi. Da yawa daga cikin matasa suna ƙoƙarin su guje ma shan wahala na neman ilimi ko koyon sana'a ko wani abu da zai amfane su bayan ƙuruciyarsu, saboda son su ga sun huta, sun ji daɗin rayuwa tun a lokacin ƙuruciyarsu, ma'ana suna ƙoƙarin su ƙone tun gabanin su asalin wato tafasa. Babba abin da yake da muhimmanci mu fahimta ko mu ja hankalin juna a kai a nan shine al'amari na farko, yana da kyau kowane matashi ya fahimci irin baiwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya mishi da irin daman da Allah ya bashi a rayuwa. Wani zaka ga Allah ya bashi baiwa ta karatu, wanda zai iya yin karatu mai zurfi ya amfani kansa har ya amfani al'ummarsa. Idan ya zamto Allah ya maka gamdakatar a wannan ɓangare, ya ɗan uwa matashi, yana da kyau ka gane cewa wannan dama na lokaci da Allah ya baka na ƙuruciya ya kamata ka ribace ta irin wannan lokaci, ka nemi ilimi, ilimi mai zurfi, ba tare da la'akari da irin wahalhalun da za ka shiga a lokacin neman ilimin ba. Domin shi ilimi dama abu ne wanda duk a lokacin da kake neman shi dole sai ka kaskanta. Bayan samuwarsa ne Allah yakan baka izza da matsayi, kuma kakan samu hutu mai dawwama a asalin wato bayan rayuwanka. Kamar yadda hakan ka kalli ɓangaren sana'o'inmu, za ka tadda matashi yana da abin da ake ce ma ci da zuci. Kowa yana so yanzu yanzu a ce shi ma mai kuɗi ne, yanzu ya fara kasuwanci kuma yanzu yana so a ce ya fi kowa fantamawa da samun hutu da jin daɗi na rayuwa. Wannan ba haka al'amarin rayuwa yake ba. Tunda Allah ta'ala ya kalli yanayin rauninmu da yanayin yadda ya gina rayuwarmu, ya saukar mu annabinmu da littafi sallallahu alaihi wasallam a tsawon shekaru 23, wanda yana da iko ya saukar da wannan littafi a rana ɗaya. To a cikinsa yana da kyau ka fahimci cewa matsayinka na musulmi, wato ba a yin gini a kuma ranar da ake so a asalin wato mori wannan ginin a rana guda, dole sai an ɗauki lokaci. Da wannan nake so nuna mana cewa zai yi su ne a yau muka samu abin da muka samu na ilimi, wanda mu ma 'ya'yan da muka haifa suna jiran irin wannan sadaukarwa daga gare mu domin su tuna mu su yi mana fata alkhairi. Musamman matasanmu da muke da su na musulmi, musamman na arewacin Najeriya, wato akwai nau'i na lalaci da sakaci da ke tare da mu, wanda za ka tadda ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci da ci gaba. In ka kalli waɗanda suke ɓangaren da ba mu ba, sai ka ga sun mana nisa a daidai lokacin da ba suna da wani fifiko ne wanda ya fi mu ba, wanda illa iyaka mu mun mai da kanmu wani ci ma zaune. In mun tashi yin abu ba mu inganta shi, ko muna ƙoƙarin kauce ma shan wahala, ba ma tunanin abin da za mu yi a ce mu ma wata rana mu ma 'ya'ya ne wanda duniya za ta tsayu ta ji asalin wato daga inuwa da Allah ta'ala ya bamu. Wannan alal haƙiƙa abu ne wanda yake mai matuƙar fa'ida da ya kamata mu tunani a kansa. Sannan abu na biyu, mu gane cewa fa idan ba mu tashi mun yi amfani da ƙuruciyarmu ba, to akwai wasu wanda su tuntuni sun farka daga wannan barci, amma kuma mayagun mutane ne. Suna amfani da matasa 'yan uwanka wurin aikata duk wani abu wanda yake na ɓarna da fasadi a ban ƙasa. Duk galibin laifukan da ake yi, za ka tadda matasa ne ake amfani da su, ake cutar da al'umma ba tare da ma sun san ciwon kansu ba. Sai tsufa ya zo musu, ko su mutuwa mara amfani, ko kuma mutum ya nadama a lokacin da nadaman nan ba za ta amfane shi ba. Ashe dai mun kalli al'amarin za mu gane cewa shi matashi bai da wanda yake gyara shi kamar matashi ɗan uwansa. Ya kai ɗan uwa musulmi mai kallo na wanda kake matashi, za ka gane cewa abin da nake so in ja hankali na da naka a kansa shine mu matasa mu ya kamata mu tashi mu kawo gyara a cikin wannan al'umma, in ma dai ta hanyar mu yi karatu, mu yaɗa wannan karatu ɗin, mu tabbatar kuma ilimi ya riski 'yan uwanmu da suke cikin ƙauyuka da zazuzzuka.
Da sauran wurare ta hanyar da duk da ya kamata. Sannan na biyu, dole mu ƙoƙari mu san da za a ci muna da ƙarfin tattalin arziki, domin matuƙar ba mu da ƙarfi na tattalin arziki, to dole za a mai da mu karan farauta, a amfani da matasanmu su aikata mugun laifin da zai cutar da ƙasansu, ya cutar da 'ya'yansu, ya cutar da addininsu, su je kuma su gamu da hushin ubangijinsu. Sannan a ɗauki wani abin da la yusmin wa la yughni min ju', mutum ya babban laifin da zai dawwamar da shi a jahannama, amma ɗauki kuɗin da ba zai mai maganin yunwa na kwana 7 ba a bashi, wai wannan shine sakamakon abin da ya na laifi. Wannan ya ku yan uwa musulmi sai nuna cewa ashe akwai aiki mai yawa a gabanmu, kuma ka ɗauki kanka a matsayin kai wani tubali ne guda ɗaya wanda za a gina wannan al'umma da shi. Tunda Allah ya kawo ka a musulmi, ya baka rai da lafiya, akwai alkhairin da Allah yake nufin ka da shi. Lokaci yayi da ya kamata mu farka, kowa ya yi tunani ya ga wani irin gudunmuwa zai ba wannan al'umma, wace irin baiwa ce Allah ya baka. Kar ka tauye kanka, kar ka wulaƙanta kanka, kana da damarmaki masu yawa, kar ka bari su suɓuce maka har ka zo kai nadama a lokacin da nadama ba za su yi amfani ba. Ya ɗan uwana matashi, in har ka ji wannan sanarwa da jan hankali kuma ka gamsu da shi, zai yi kyau ka yi tunani. Na yi imani akwai wanda za su ji wannan da yawa kuma Allah ya ba su baiwa da tafi wanda ni nake ƙoƙarin fito da ita. To yana da kyau kai tunanin ya za ka canza tunanin matasa 'yan uwanka da irin baiwar da Allah ya baka, daga masallatan unguwanku ne, daga rumfan kasuwarka ce, ko daga masallaci ne, ko daga makaranta ne, ko daga majalisi ne da kake zama da abokanka. Yi tunani ka canza tunanin matashi nagari. Lallai wannan ina tabbatar da insha Allah zai zamto sadakatin jariya kai ma a cikin rayuwanka. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki dukkan hanyoyi da muke shiga ko matsaloli waɗanda suke damun mu a rayuwa, Allah ta'ala ya yi mana, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya zaunar da al'ummar mu lafiya, Allah Maɗaukakin Sarki kuma ya sa mu gama da rayuwa lafiya baki ɗaya. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.